Ke ɗauke da wannan cuta a duniya. Sannan mutanen da suke mutuwa kuma sun kai mutum 887 waɗanda wannan ciwon yake kashe su. Ma bincike da su suka yi, irin su Professor Az, sun ce binciken da ya tabbata shine mafi yawan mutane ba wai ciwon yake kashe su ba, rashin bin ƙa'idodin abin da ya kamata su kiyaye na abinci ko abin sha shi ke ƙara ciwon, har ma mutum ya yi nisa da ciwon bai sani ba. Shi kuma cuta na hepatitis B, abin da aka yi buƙata bayan an bi shawarin likita, sai a kiyaye abin da za a ci kuma a sha magani. Na ƙarshe, cuta na prostate enlargement yana da wahalan magani, musamman ta ɓangaren wanda shekaru ya same shi. To amma almuhim shine daga cikin wahalar da mutane suka fi samu a wannan cuta, kamar yadda Larabawa suka kawo a cikin littafin At-Tibbul Badil, Dr. Abdul Na'im ya ce sunansa prostata. Wannan ciwo shine prostate enlargement. Wannan ciwo yana daga cikin ciwon da yake sanya mutum wahalan fitan fitsari ko yawan fitsari ba tare da cuta na diabetes ba, kuma yana sa wa ɗan adam lalurori da yawa. Daga ci abin da aka yi bayani na farko shine bayan mutum ya kiyaye dokokin da likita ya bashi, aka ce dole ya kiyaye daga cikin nau'in abin da zai ci. Mai wannan cuta ana so ya haƙura da yawan cin nama, in dai jan nama ne ya haƙura da shi. Na biyu, abin da ya shafi madara ko nono. Na uku kuma, ana buƙatar mutumin da yake fama da wannan cuta ya rabu da shan abin da yake alaƙa da giya ko kuma abin da yake alaƙa da zaƙi ko kuma wani chemical. Sannan na gaba, ana buƙatar duk mutumin da yake da wannan cuta, musamman wanda yake da cutar da take alaƙa da cuta na prostate cancer, ana so shi ma ya rabu da cin abubuwa waɗanda suke kamar abu mai maiko, abu mai zaƙi, abubuwa waɗanda suke sanya wa mutum, da su sanya masa kitse a jiki. Daga ciki kuma sun ba da shawara amfani da 'ya'yan itatuwa, musamman irin su kankana, musamman irin su lemon tsami, musamman irin su ɗanyen citta, musamman irin su gwanda. Aka ce 'ya'yan itatuwa ne da suke daidaita wannan ciwo kuma suke kawo mutum mafita.
Malam, ban katse ka ba.
Na'am.
Akwai wadda ya ce min an je an gwada shi, sai ya samu wai ba a ga ƙodan ba. Shi kuma ya zai ya a wannan?
To shi kaman cutar koda, yawanci abinda Larabawa likitoci na musulunci suke kallo shine abubuwan da suke haifar da shi ake fara dubawa. Domin sun kasa ciwon kashi uku. Akwai kodar da ta samu matsala ne na infection, akwai kodar da kuma ta samu matsala ne na tsakuwa a ciki, akwai kodar da kuma ta samu rauni ne sakamakon wasu cututtuka da suka mata yawa ko shaye-shayen magunguna. To in an sami irin wanda cututtuka ne suka mata nauyi har ta zamto ta lalace ko ta ƙone, ma'ana ta motse kenan, to shawarar da aka bayar hanya guda uku ne. Aka ce zai iya dagewa da amfani da itaciya na ganyen zaitun. Na biyu kuma aka ce zai iya haƙuri ya dage da amfani da ganyen gwanda. Waɗannan Dr. Abdulna'im ya ce suna daga cikin abin da suke taimakawa da izinin Allah a samu nasara. To a kan shi prostate enlargement, gaskiya iya bincike da aka yi akan rigakafi na ciwon da kuma magani, ba kaman ganyen gwanda. Domin ganyen gwanda ya kai matsayin da aka ce in kana tafasa shi kana sha, ko da prostate din ya kai na kansa ne, Allah yana ba mutum kariya kuma Allah yana ba mutum mafita. Sannan kuma aka ce shi kansa 'ya'yan gwanda ana so mutum ya nika shi yanda ake shan magani cokali, ana so a wuni ka sha cokali uku, da safe ka sha ɗaya, da rana ka sha ɗaya, da yamma ka sha ɗaya. Kuma shi cuta na prostate cancer, in ya zo ga tsautsayi, wani yakan masa sanadiyar na mutuwa. Duk da dai mutuwa Allah maɗaukakin sarki shi ke karɓar ran mutum lokacin da ajalinsa ya zo. Amma dai almuhim, wannan ciwo tana da magunguna ta hanyoyi da yawa, ta fuskan itatuwa na musulunci da kuma itatuwa na gida. Yanzu in ka ɗauki garahunu, ana amfani da garahunu akan maganin prostate enlargement. Musamman ka samu garahunu aka dafa shi aka matsa masa lemon tsami, yana da tasiri. Akwai wani professor ana ce masa A 'ya'yan Ganyen ake so.
Ƙwallon san kenan za a dafa ko kuma ganyen?
Sannan kuma 'ya'yan in aka busar da su aka niƙa, ana yin su kamar yadda ake shan Nescafe kahawa, amma ana so a soya shi. Ma yana da tasiri akan cuta na prostate enlargement har da prostate cancer. Sannan kuma Professor Peter Olu ya ce shi a binciken da suka yi ma akan cuta na prostate, idan mutum yana samun namijin goro, garin namijin goro, yana zuba shi a cikin ruwan zafi, ya zuba masa zuma, ya matsa masa lemon tsami, ya ce shan wannan shi ma yana ragewa sosai da sosai. Shi kuma mai ciwon hanta, kamar wannan littafi da yake hannuna, wani masani ne ya rubutu a kai, amma dai bincike ya gwada littattafan kusan akwai alaƙa littattafai na musulunci a ciki. Ya yi magana ne akan hanyoyin da mutum zai Manage me kenan manage?
Zai takaita.
Zai takaita jinyarsa da kuma alamomi guda shida waɗanda ake warkar da wannan cuta da itatuwa na magunguna na gida. Kaga kaman ganyen gwanda tana maganin cutar hanta, 'ya'yan gwanda tana maganin cutar hanta, ganyen zaitun yana maganin cutar hanta, sannan kuma 'ya'yan habbatus sauda da zuma. In aka samu 'ya'yan habba kamar cokali 6, aka samu zuma kamar rabin lita, aka haɗa soje ɗaya. Amma ana so mutum da safe kafin ya karya ya sha cokali ɗaya, kuma bayan ya sha cokali ɗaya kar ya ci abinci sai bayan awa ɗaya. In ya tashi kuma zai ci abincin, abin da ake so ya fara sha shine sha ruwan zafi. Suka ce to duk mutumin da ya ɗauki wannan a tsakanin wata 6, ana fata in Allah ya da ko bai warke duka ba dai za a samu sauƙi alamomin da yake ji. To sai dai matsalar da suka yi magana a ciki, sun ce dole mutumin da yake fama da ciwon hanta ba zai ci nama ba, ba zai sha madara ba, ba zai sha nono ba, ba zai sha kunun gyada ba, ba zai ci koda ba, ba zai ci hanta ba, ba zai ci soyayyen kifi ba, ba zai ci soyayyen koyi ba, sannan hatta alale da su awara duka ba zai ci ba.
Na ɗan wani lokaci ne har ya samu lafiya, ko kuma in ya samu lafiya zai iya ci?
Idan Allah ya sa ya warke zai dawo ya ci gaba. Amma dai gaskiya in mutum bai samu lafiya ba, kamar mutumin da yake fama da cutar ulcer ne kuma yana shan abubuwan da aka hana, ko mutum yake fama da typhoid kuma yana shan ruwan kwata ko wani ruwa. Sannan kuma akwai wani ciwo da shi ma yana addaban mutane, ana ce mata goiter ko thyroid, wanda yake fitowa a wuya har yana fitowa mutum da ido.
To ta iya yiwuwa malam sai mu tashi a kan darasi a sati mai zuwa, sai mu tashi akan wannan ciwon.
Alhamdulillah.
Kasancewar malam akwai tambayoyi da yawa, akwai tambayan da za mu fara da shi. Jama'a kada a shagala, shirin nan ne na Hasken Musulunci wadda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau, wadda yake karanta rubutattun tambayoyin da kuke turowa a wannan namba na 08159202126. A malam, ga wata tambaya wadda ya rubuto yake cewa: "Assalamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta da kuma fatan alkhairi wa malam. Ina da tambaya kan wata matsala da muke ciki ni da wato iyalina." Ya ce shekaranmu 3 kenan muna tare, kuma 'ya'yanmu biyu, amma iyalin tawa ba ta jin sha'awa, hasali ma zafi take ji a duk lokacin da muka sadu ko kuma muke saduwa. To hakan ya sa ba ta son saduwa. Shi ne yake tambayan malam ko kuma akwai wani wato magani ko shawara da malam zai ba su, wato sako daga Abu Ammar.
Alhamdulillah, akwai wata mata ana ce mata Khansa Zubair. Bamisiriya ce, kuma likita ce, kuma tana rubuce-rubuce ita Khansa akan abin da ya shafi matsaloli na mata da yara. Ta yi magana akan abin da ya shafi matsala na amradul udwi. Wannan ciwo na sanyi ciwo ne wanda yake da illa da hanyoyi da ɓangarori da yawa. Kaga yanzu maganan da muka gama na maza na prostate, UTI, wannan cuta na urinary tract infection yana haifar da shi. Ita mace za ta iya samun cutan UTI ya sa mata wannan, za ta iya samun cuta na PID, ma'ana sanyi, ya haifar mata. Haka ovarian cyst yana haifar wa mace da shi. Abin da ake buƙata shine idan mace tana fama da zafi lokacin saduwa, sai ta yi nazarin akwai abubuwa guda huɗu da suka biyo baya. Na farko, bayan wannan zafin, kafin zafin tana samun fitar ruwa a gabanta. Na biyu, akwai kuraje ana fesowa a gabanta. Na huɗu, tana samun tsananin ciwon mara da murɗa. Na uku kenan. Na huɗu kuma takan samu tsananin ciwon baya tare da tashin zuciya. To wannan in ta tabbata tana da wannan, shawarin da ake bata shine sai ta bi hanyar da za ta samu magani na cutar sanyi, wanda da Larabci ake ce masa amradul udwi, ko ta je likita ta ce ga matsalar take da shi, ai mata scanning a ga me yake tare da ita. Idan wannan matsalan ya haifar da cuta ne na udwi, to hanyar da za ta bi hanya guda uku ne. In akwai kuraje a gabanta, sannan tana fitar da wani ruwa, suka ce za ta nemo abubuwa guda huɗu. Na farko, za ta nemo gishiri, za ta samu babban cokali guda biyu, za ta samu kanwa. Kanwa za ta samu irin wadda yake kama da na ƙasa, ba jar kanwa ɗin nan ba, ta samu cokali ɗaya.
Za ta samu kuma asalin, menene sunansa, tafannuwa, shine afum. Shi kuma crushing nasa za ta yi, kankare shi za ta yi, sai ta dafa. In ta dafa sai ta tace, in ta tace sai ta shiga ciki ta zauna. In ta zauna ba za ta fita ba sai ta yi minti 15, in ji kansa. In ta minti 15 ta fita, sai kuma ta samu asalin man zaitun, sai ta soya shi da tafannuwa. Bayan ta fita sai ta ɗauki wannan, sai ta sa a gabanta. Wannan in ta bi haka shine hanyar da za ta magance zafin da take sha. To shi kuma na ciki me za ta magance da shi? Shine suka ce za ta bi hanya guda uku. Za ta samu ganyen gwanda, za ta samu gishiri babban cokali, za ta samu kuma tsamiya guda huɗu. Za ta yi amfani da lita 3. Lita 3 nan sai ta yi amfani da pure water guda shida in 50 cl ne. In ta tafasa shi za ta sha shi, amma ba a so in ta tafasa shi yau, to gobe da daddare ya expire. Yau da daddare za ta dafa shi, sai ya kwana. In ya kwana za ta wuni tana sha, yana kaiwa yamma ya expire. To wannan Kofi za ta dinga sha.
To kamar kofi za ta rinka sha?
Kuma ana so qabla al-futur, kafin ta karya, wa qabla al-qada, kafin ta ci abincin rana, wa qabla al-asha, kafin kuma ta ci abincin dare.
Na'am, zuwa dare yayi expire sai ta sake hada wani.
Sai ta sake haɗa wani. Amma daga cikin sharaɗin da suka ce, ita kansa ta ce dole sai ta magance da canza wandunan da take sawa. Na biyu kuma da tsabtace hammam, banɗakin da take ciki. Na uku kuma ta ce daga cikin abin da yake janyo wa mata mafi girman wannan ciwon shine saduwa, bayan saduwa ba a yi tsarki ba a sake saduwa. An tambaye ta dalili, ta ce ita musulma ce, tana magana akan musulunci. Hadisi cikin Muwadda a kitabu tahara, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce manzo Allah ya ce duk wanda ya kusanta iyalinsa kar ya koma sai yayi alwala. Ta ce alwalar da ake nufi tsarki na kawar da wannan datti. Ta ce wannan dattin idan ya bushe a jikin namiji, a jikin mace ya bushe aka sake dawowa, ta ce za a iya haifar da wata matsala. Ta ce a binciken da ta yi kenan a nazari na likitanci na musulunci. Saboda haka mun wafaka mata saboda ta kawo dalili daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bata lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Malam, sai tambaya ta gaba, tambaya ce daga Maman Hassan daga Turo, take cewa malam, ina fama da cutar kansar nono. An yi man aiki, an cire gudan cutar, an ɗaura ni akan magani na tsawon wata 6, kowane bayan sati 3 a har ta gama wato wannan maganin da sai kuma aka ce mata sai ta je an yi gashi a Abuja, amma ba ta da hali. Shine take tambayan malam ko akwai shawaran da zai bata dangane da matsalan kansar nono?
Dr. Mustapha Mutawalla a cikin littafin At-Tibbul Badil ya yi magana guda uku akan kansa na nono, da kuma kansa ta ƙwaƙwalwa, da kuma kansa da take samun ɗan adam mace a mahaifanta. Yace duka waɗannan an bi hanyoyi guda uku ana warkewa. Na farko ya ce shine tauhidi da komawa ga Allah. Na biyu kuma shine naciya da dagewa da addu'a. Na uku kuma shine bin maganin da bai saba ma shari'a ba, ko na gargajiya ko na asibiti. Yace daga nan shawarar da za su bayar akan magani na gargajiya ko kuma magani na addini shine ya ce ya warkar da mutane akan cutar kansa mata sama da guda biyar da garin habbatus sauda da zuma tare da kuma tafannuwa. Da safe kafin ta karya za ta samu yankin tafannuwa guda uku. Yanda ake haɗiyan magani haka za ta haɗiya, sai ta ɗauki cokalin habbatus sauda sai ta sha. Idan kuma wannan gyambon, sai ta ɗauki garin habba da zuman sai ta shafe shi a wannan wajen. Ya ce za ta yi wannan na tsawon wata 6. Ya ce da ikon Allah ana samun nasara. Na biyu kuma ya ce ana samun kuma man habbatu saudan ita kanta, ana shanta cokali 3 a wuni, da safe da rana da yamma na tsawon wata 6. Na uku ya ce ana samun ganyen zaitun shi kaɗai, mutum ya sha da safe kafin ya karya, mace kuma ta sha bayan ta ci abinci. Ya ce wannan ma ana samun nasara da izinin Allah. Na huɗu kuma ba maganansa ba ne, maganan wani almajirin almajirinsa ne. Ya ce su kuma mutanen yankinsu da suke warkar da su akan cutar kansa, ya ce suna ɗora su ne akan ganyen gwanda da 'ya'yan gwanda. Idan ta sha ganyen gwanda da safe, bayan ta karya kuma sai ta ci 'ya'yan gwanda guda 9. Ya ce 'ya'yan gwanda guda 9 bayan ya yi maganin cutar kansa, yana maganin cutar hanta, yana maganin kuma cutar koda. Ya ce in ta shiga jikin ɗan adam bata samu cutar ba, ya ce to kuma za ta yi zama rigakafi a jikin mutum. Sai dai ya ce in mutum lafiyansa kalau, namiji ko mace, ya ci 'ya'yan gwanda, in mace tana da ciki, ya ce ko cikin ya kai wata 6 zai iya zubarwa. Namiji kuma duk ran da ya ci adadin da ya kai ƙwaya 25, ya ce to a wannan ranan ƙwayoyin halittansu ba za su iya ba da aihuwa ba. Saboda haka in ta bi wannan shawara kuma tana addu'a, da ikon Allah za a samu nasara. Allah shine masani.
To Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma malam, akwai tambayoyi da dama da suka shigo akan family planning, duk da dai an amsa, to amma sun ce da suka yi family planning sai kasance al'adansu yana wasa.
To shine suke tambayan malam ta yaya za su yi su shawo kan wato al'adansu ya daina wannan wasan.
Na farko sai abin da aka yi na planning ɗin an cire shi ko an dakatar da shi.
Na'am.
Don matuƙar ba a dakatar da shi ko an cire shi ba, ba za a daina ba. Kamar mutum ne yana amai, sai ya duba me haifar masa da amai. In bai daina bin hanyar da aman ba, ba zai rabu da aman ba.
Na'am.
Saboda haka sai ta bi hanyar da aka yi wannan sai a dakatar da shi.
Na'am.
Amma hanyoyi na planning duka ga sunan addini, ana bin shari'a, sai dai mata su gane. Ba lallai hanyar da ya yi ma wance planning ke kuma zai miki ba.
Na'am.
Halittan ku daban, kowa da yadda take ɗaukan ciki, kowa da yadda take shayarwa. Akwai wanda in ta aihu ba ta al'ada, akwai wanda kuma tana al'ada. Har malaman fiqh ma suka ce wata da iya ƙara mata sadaki.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice gaskiya sai a dakatar da wannan. An dakatar kuma akwai hanyoyin da ake bi na dakatar da jini wanda mun yi bayani a program na baya.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To malam, sai tambaya ta gaba daga Rabi'u Ya'u da kuma tambaya daga Ummu Abdurrahman, duk dai suna tambaya ne akan wato ciwon ido. Shi kuma na Rabi'u yana tambaya akan wannan glaucoma, hawan jinin ido da yanan ido. Malam, menene wa'insu magunguna ake
Glaucoma, akwai wannan marubuci ba musulmi ba ne, Professor Az, shi ya ce ma yana kalubalantar duk wani likita na duniya da ya ce bata da ciwo, bata da magani.
Na'am.
Ya ce shi ya yi bincike a magani, maganin da ya samu kuma maganin mutanen Gabas ta Tsakiya shine black seed oil, shine man habbatu sauda da Annabi ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, was sam huwal maut. Ya ce ya auna mutane da yawa akan cuta na glaucoma, ya ba su magani na habbatu sauda, amma sun yi amfani da shi da safe da yamma, da safe da yamma, a cikin wata 6 an samu waraka. Allah shahid, Allah zai zama shaida akan maganan da nake yi. Akwai mutumin da na sani a Kano, ya je asibitoci da yawa, har ma sun ce ciwon sa ya haƙuri haka zai mutu da shi. Wallahi yanzu sanadin shan habban da ya ce min yake yi, ya ce bai yi wata 3 ba ya cire tabarau ma, yanzu haka yake tafiya.
Wato zallan a sha man habba.
Wala habba ake sha Man habba, sai dai a kar akwai habba kuma na 'yan kasuwa, akwai habba kuma na gaskiya. Akwai habban Annabi, akwai habban 'yan Najeriya.
Na'am.
Shine wanda ake haɗa mai zaitun da rini.
Na'am.
Amma mutum ya je ya saya ba kaman Almu'jiza. To sai dai yanzu 'yan kasuwa sun shigo da siyasa, sun ɓoye Almu'jiza, sun ki shigowa da ita, sun shigo da wata. Wannan gaskiya kuskure ne.
Na'am, wato shi Almu'jiza kamfani ne na habba?
A Algeria take.
Na'am.
Wai miracle da Turanci.
Na'am.
Ma'ana saboda ikon Allah da nasarar da ake samu, sai aka sa mata abin al'ajabi.
Na'am.
Ma'ana ikon Allah kenan. Kuma na biyu akwai na Saudiya, tun da yanzu an buɗe Saudiya, akwai na kamfanin Sheikh Ibrahim Musa, ita Habashiya ce.
Na'am.
Akwai kuma Yamaniya, habba Yamaniya, duka suna da kyau.
Na'am.
Ana sha. Na biyu kuma akwai wani magani Ma'ul Ain.
Na'am.
Ma'ul Ain yana da kyau sosai da sosai, musamman mutumin da aka ɗiga masa koda yana da cutar glaucoma. Na farko Ma'ul Ain yana rage pressure na glaucoma. Sannan hazo-hazo da mutum yake gani ana samun sauƙi. Ciwon kan da mutum yake samu ana samun sauƙi. Kuma alhamdulillah wannan malami daga cikin ingredient da ya amfani da su abubuwa ne duka da manzon Allah ya magana akai.
Na'am, to irin yanan ido kuma fa?
Yanan ido ne shawarar nake bayarwa, magungunan da ake bayarwa na musulunci yana tattara ta ne.
Na'am.
Shawara nake bayarwa, yanan ido da hakiya a je asibiti a cire ta.
Na'am.
Domin mu mun raba abin kashi uku ne.
Na'am.
Akwai abin da muka ce asibiti dole ko an zo wajen mu mu ce a je wajen su.
Na'am.
Akwai abin da kuma za mu ce a rabu da su a dawo wajen mu.
Na'am.
In suka ce can ba magani sai mu ce a to ai manzo Allah ya ce akwai.
Masha Allah.
Ya faru da wani a Bidda wannan ziyarar da na kai.
Na'am.
Mutumin ya tsufa ba musulmi ba ne. Ciwo ya dame shi sai ya ce a kai shi gidan limamin Bidda. Na kai shi sai ya ce limamin Bidda ya masa addu'a bai da lafiya. Sai liman ya ce ba zan ma addu'a ba saboda addu'a na ba zai ma amfani ba, ba kai imani da abin da ke faɗa ba.
Na'am.
Sai ce to dan musulunta. Yana karɓan kalmar shahada baya addu'an ba sai Allah ya karɓi ransa.
Allahu akbar.
Da saboda haka ashe a taƙaice akwai in sun ce ba magani, to ku zo mu manzo Allah ya ce akwai magani.
Masha Allah.
Amma yanzu kamar a feɗa mutum a cire, yanzu kamar maganin asillu, tuberculosis, ba zan ce wa mutum ya je ya saya na musulunci ba, ba wai ban yarda da shi ba ne. Kuɗin da zai kashe ya tafi na asibiti, akwai hukumomi da ake bashi kyauta, ko ba haka ba?
Sai ya fi sauƙi.
Kaman ciwo na sikila, ba zan ce je asibiti ba, sai in ce ya dawo asibitin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai maganin da za a bashi shawara da kansa zai je ya hada, musamman nonon akuya.
Na'am.
An tambayi malamai me Ibn al-Qayyim ya ce me hikimar manzo Allah shan cin naman akuya, suka ce fihi fawaid, da nama da nonon komai nata alkhairi ne.
Na'am. Masha Allah.
To ana jinyan sikila da nonon akuya da ganyen gwanda kuma a warke da izinin Allah.
Na'am. Haɗawa ake a niƙa ko kuma?
Idan aka wanke ganyen gwanda sai a yi blending ɗinsa, sai a dafa nonon akuya, sai a haɗa wa mutum ya sha.
Na'am. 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 Na'am.
Ko yanzu kai injiniya ka fara shan ganyen gwanda kuma to za ka yi a ce ka koma Abuja ne da zama.
Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Sai tambaya ta gaba, tambaya ce take cewa assalamu alaikum malam, tambaya daga Fatima daga rafin makaranta. Take cewa malam ina fama da ciwon haƙori yana ƙurji a dosari. Wanda taimako malam zai yi?
Yana jini, akwai ciwon da Laraba suke ce masa sartanil fam, shine tana dariya jini na fita tsakanin haƙorin da shi jini na fita, ƙuraje suna fesowa ya hana ta cin abinci, suna ce masa sartanil fam. To wannan shi abin da ake amfani ga dan qustul hindil bahari ake samu, sai ta kurkura bakin da shi, insha Allah za ta warke. Ko ta samu kaltufa sai ta dinga kurkura bakin. Idan kuma haƙorin ne yake da matsala sai ta samu zuma, sai ta dinga brush da zuma. Ko kai yanzu kai brush da zuma a yau wayewan garin yau za ka wuni haƙorinka da lafiya, bakinka baka jin wani wahala.
In kai brush ɗin, in ka gama ka sha ko kuma ka tofar?
Zuma yanda a'a, yanda ake ɗiban abu a wanke baki, ba zubar da kumfan kake ba, to ka zubar ka ga abin da zai fita a bakinka, ko warin baki, ko dattin baki, ko lalacewan baki, ko ƙurajen baki.
Wannan eh. Na'am.
In mutum ya yi brush da zuma da kaltufa yana warkar da wannan ciwon.
Na'am.
Amma in haƙori ya yi rami, shawara da nake bara kuma nan a tafi asibiti, ko su yi refilling ko su cire.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Sai kuma tambaya ta gaba, tambaya yake cewa sunansa Muhammad Lawan daga Shadawanka bayan bariki. Yake cewa malam ina ɗauke da lalura ciwon baya, ba ciwon baya ne ya same ni shekara ɗaya da ya wuce. An naje asibiti an yi magani amma ba a dace ba. Na yi na gargajiya ba a dace ba. Wannan ciwon bayan har ya kawo yana ƙanƙanta min gaba. Shin malam akwai shawarar da malam zai bani?
Shawarin guda uku ne. Ciwon baya sun kasu kashi biyu. Akwai wanda ƙashin bayan ne lumbar disc ɗin ya ɗan buɗe, zai dinga jin zafi da raɗaɗi.
Na'am. Na'am.
Wannan duk maganin da zai sha in ba a samu abin da zai magance wannan, in kana da ƙiba wannan ciwon bayan dole sai mutum ya rage ƙiba, sai a dinga managing ɗin ciwon a hankali a hankali, a duba magungunan da suka dace.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma mutumin da buguwa ya ƙashin ya tsage kuma ba a gano tsagewar ƙashin ba kuma ya daɗe da ciwon, dole sai an binciko an ga me ya haifar da wannan.
Na'am.
Akwai kuma ciwon baya da cutar sanyi take haifarwa, shi kuma da bambanci. Shi ciwon baya na cutar sanyi bayan ne yake kamawa kamar an ɗaure har ya zo ya shafi mara.
Na'am.
In ka sunkuya kai shara ko ka sunkuya kai wani abu ko ruku'un sallah sai ya dinga damunka. Amma wancan ciwon baya wanda kashin yake buɗewa har nan yake taɓa mutum, kuma zai ji kafansa na hagu ya kasance yana zafi tun daga ƙasa kamar ana hura masa wuta.
Na'am.
To wannan dole sai an je an duba an gani in kashin ne. Shi yasa Dr. Abdulna'im ya ce in kashi ne ya haɗe ya buɗe, to dole sai an ga abu biyu.
Na'am.
In yana da ƙiba sai an rage ƙibansa, sai a duba kuma wasu magani ne ya dace wanda zai taimaka ma haɗewan ƙashin, ko ƙashin bai haɗe ba ya zama dai ya daina buɗewa yana jin zafi.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu hannunka ne nan kashi ya tsage a ciki, ba a gane tsagewan kashi ba kuma a yi ta shan magani na raɗaɗi da makamantansu. Kaga in an gano abin da ya tsaga kashin aka yi maganin wajen, amma in ana ta magani na sanyin kashi menene ba zai warke ba.
Na'am.
Dole shawara da za a ba shi ya koma asibiti, musamman asibitoci da suke da kayan aiki, a je a yi hoton wajen a duba idan lumbar disc din ne na baya kashin suka buɗe, to wannan sai a ga shawarin da ya kamata. Amma ana ta abu da ka wallahi wahala ake sha.
Na'am.
Kuma wannan ciwon shine yanzu yake yawa tsakanin mutane, kuma ya fi samun ma'aikata wanda suke yawan zama.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam lokaci ne ya halinsa, don haka wajibi ne mu ta karkare mu tsaya a nan.
Masha Allah. Alhamdulillah.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin Hasken Musulunci ne ya zo muku. Ga wadda suke sha'awan wato a amsa musu tambayoyinsu, za su iya turo tambayansu ta WhatsApp wato a namba mai 08159202126. A idan an ji daɗin shirin a.